ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، وكل مهدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. بايك السلام عليكم ورحمة الله. Barkanmu da wannan maraice na Litinin, 10 ga watan Safar a shekara ta 1447, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 4 ga watan 8 a shekara ta 2025 miladiya. A wannan darasi namu na littafin Al-Aqidatu Tahawiyya, a yau insha Allah za mu yi darasi na biyar daga Masjidil Qur'an wanda ke unguwar Bacirawa a birnin Kano. In ba a manta ba, makon da ya shuɗe mun tsaya ƙarshen gaba ta 12, faɗin al'imamu Abu Ja'far al-Tahawi al-Warraq, Allah ya ji kansa da rahama, da ya ce ƙauluhu qayyumun la yanamu, qayyumun la yanamu. Da haka za mu tashi gaba ta 13, ya ce ƙauluhu, kalmar ƙauluhu ɗin maganar Sheikh Salih al-Fauzan ne, yana hakaito maganar Imam Tahawi daga littafin Al-Aqidatu Tahawiyya, shi kuma ya mata ta'aliki. Da haka ya ce qauluhu, faɗin Imam Tahawi da ya ce khaliqun bila haja, Allah mahalicci ne ba tare da buƙata ba. Mana Ubangiji bai halicci bayi dan yana buƙatar su ba, domin shi mawadaci ne ta dukkan fuskar wadata. Allah baya buƙatar mutane, baya buƙatar aljanu, baya buƙatar sama, baya buƙatar ƙasa. Ya halicce su ne kaɗai dan isa, amma ba dan buƙata ba. Ba kamar kai ba da kake gina gida dan kana buƙatar sa. Domin in ma baka zauna a naka ba sai ka shiga na haya ko ka shiga na aro, kaga kai kana da buƙatar gidan da zaka zauna. Kana buƙatar abincin da zaka ci, kana buƙatar ƴaƴa, kana buƙatar mace, kana buƙatar dukkan ire-iren waɗannan abubuwa na rayuwa. To amma shi Allah ba haka ba ne ba. Halittarsa yayi ta ne dan isa, bai da buƙatar komai a wajen kowa. Ba wani abu da halitta take tsinanawa Allah subhanahu wata'ala. An gane wannan? Shi yasa ya ce ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun. Bana buƙatar arziki daga halittata kuma bana buƙatar su ciyar da ni. Inna Allaha huwa ar-razzaqu dhul quwwatil matin. Shi Allah shine mai azartawa kuma shine mai ƙarfin da ba a iya ja da shi. Da mu gane Ubangiji mawadaci ne ta dukkan fuskar wadata, baya buƙatar kowa, baya buƙatar komai. An gane ko? To shine ya sake cewa raziqun bila mu'na, kuma Allah mai azurtawa ne ba tare da jin nauyi ba. Saɓanin magidanci, yana fidda kuɗi yana ba wa iyalansa na cefane, amma yana jin zafin fitar kuɗin. An gane ko? Ba wani wanda yake ɗawainiya a cikin bayi face sai wannan ɗawainiyar tana sosa masa rai, yana jin nauyinta. To shi ku Allah yana ciyarwa ba tare da jin nauyi ba. Saboda me? Saboda abin da yake bayarwar daman dan ya bayar yayi. Abin da yake bayarwar baya rage komai a cikin abin da yake da shi. Shi yasa a hadisi kudusi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce Ubangiji madaukakin sarki yana cewa ya ibadi law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum qamu fi sa'idin wahid fasalani kullu wahidin minkum mas'alatahu fa'ataituhu iyyaha ma naqasa dhalika mimma indi illa kama yanqusu al-mikhyat idha udkhila al-bahr. Ubangiji ya ce ya ku bayina, da mutanenku da aljanunku duk za ku taru a waje ɗaya, na farkonku da na ƙarshenku. Kowa ya ƙure malejin buƙatarsa, ya ƙure burinsa, kowa ya roƙi abin da yake so. Allah ya ce ni kuma in ɗauki duk abin da kuka roƙa in baku.
To wannan ba zai rage mun komai ba cikin mulki na, cikin wadata ta, sai kwatankwacin idan an tsoma allura a cikin teku, ɗan abin da za ta ɗiba. To a wajen mai hankali ya san idan aka tsoma allura a teku, ba teku ma bata san ana yi ba. Duk lokacin da kake jin wai da aka tsoma wa teku allura, ɗan abin da allurar ta ɗiba wai teku ma ta sani, to baka da hankali. To Allah ya fi haka ta fuskar wadata, ya buga mana misali ne da irin abin da hankalinmu zai iya ɗauka. Domin ya ce wa in min shay'in illa indana khaza'inuhu, komai muna da shi taska taska, ma'ana ba iyaka. Wa ma nunazziluhu illa biqadarin ma'lum, amma komai muna baku ne gwargwadon abin da kuke buƙata, gwargwadon yadda ba zai cutar da ku ba. Yanzu a duniya wani zai iya cewa to in Allah yana da komai, me yasa kowa ba zai zama mai kuɗi ba? In Allah yana da kuɗin da zai ba kowa, to a tsarin rayuwa in kowa ya zama mai kuɗi, rayuwar ba za ta yi ba. In kowa ya zama mai kuɗi, to ai ba mai kuɗi. A ina ake sanin wane yana da kuɗi, wane bai da kuɗi? Sai da wa? Sai da talaka. In an ce kowa mai kuɗi ne, to ba maganar mai kuɗi. Dan haka Allah yakan bar mana abubuwa don mu rinka gane su da kishiyoyinsu. Da Allah yake so a san ilimi sai jahilai, to da jahili ake sanin wa? Malami. Da Allah yake son a san kuɗi sai talaka, da talaka ake sanin mai kuɗi. Da Allah yake so a san lafiya sai mara lafiya, da mara lafiya ake sanin mai lafiya. Wannan shine gwargwadon abin da hankalin ɗan adam zai iya fahimta. Da haka Ubangiji subhanahu wataala zai iya yin kowa ya zama mai kuɗi. To amma sai dai idan yayi hakan, farkon wanda zai fara cutuwa shine wa? Mu ƴan adam ɗin, mu za mu fara cutuwa. Mu ne rayuwar ba za ta yi mana daɗi ba. Na sha buga mana wannan misalin don mu gane. Yanzu idan aka ce kowa yana da kuɗi, to fa babu wani wanda zai yi ƙaramar sana'a. Ba wanda farcen ka zai tari ya yanke ma farce. Domin me yasa wani yake yankan farce? Dan ya samu kuɗi, to yana da kuɗi. Wani kuma yanzu in ka bashi reza ka ce yanke wa kanka farce, to inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, sai abin da ya faru. In kowa yana da kuɗi, ba wanda zai yi wanki da guga. To kaga kenan duk wanda ya sa babbar riga ya wanke kayansa. To sarakuna ko ba za su sa manyan rigunan nan da suke sa ba wallahi. In ba mai kuɗi ba mai gadi, in kowa yana da kuɗi ba mai gadi, kenan kowa zai yi gadin kansa. In kowa yana da kuɗi ba mai kwasa kashi. Yanzu kenan kowa idan masan gidansa ya cika zai kwashe. To kaga rayuwa kuma ba za ta taɓa yiwa da haka ba. To shi yasa Allah subhanahu wataala ya ce komai da kuka ga muna baku ba wai dan iya kenan abin da muke da shi ba, a'a, gwargwadon buƙatar ku ne. Kuma cikin hikimar Allah akwai mutanen da in suna da kuɗi ba za su ba Allah ba wallahi. Ba za su ba Allah ba. Akwai mutanen da in ka gansu a masallaci talauci ne ya kawo su dan su yi sallah su yi addu'a, amma in dai kasuwa tana garawa wallahi ba zai zo ba. Ƙaramin misali ga Ƙaruna. Allah yana ba mu labarin Ƙaruna. Ƙaruna da mutumin kirki ne, kullum a sahun gaba. Amma ya matsa a bashi kuɗi, a bashi kuɗi. A wani ƙaulin ya tirsasa Annabi Musa sai ya masa addu'ar kuɗi. Aka yi masa. Amma kuɗin suna yawa, zaman cikin gari ma ya gagare shi. Sai ina? Sai bayan gari. Saboda in kuɗi ya kuɗi ba a zama cikin mutane, sai dai ka tafi can ka yanki ƙaton fili a daji, ka fita can filin da mutum 100 za su yi gida, ka zama kai kaɗai ne. Wani wajen ka sa namun dawa ma saboda wadata, wani wajen ka kiwata kaza, wani wajen ka kiwata kaza. To kuɗi sun yi kuɗi kenan. Shine Allah ya ce inna qaruna kana min qaumi Musa fabaga alaihim. Ƙarunan nan da kuke ji ana gaya muku, da fa cikin mutanen Annabi Musa yake. Wasu malaman tafsiri suka ce shi ma ba Isra'ile ne, ma'ana kabila suka hada da Annabi Musa. Amma wasu malaman suka ce bayan kabila kuma yayi imani da Annabi Musa, almajiransa ne. Domin inda ba almajiransa ba ne, kalmar fabaga alaihim ba za ta yi amfani ba. Ma'ana da yana bin Annabi Musa, amma da ya kuɗi sai ya fanɗare. Shine Allah ya ce wa atainahu minal kunuzi ma inna mafatihahu latanu'u bil usbati ulil quwwa. Mun bashi kuɗin da mukullan su tansa kadai sai ƙarti majiya ƙarfi suke iya ɗagawa. A madadin a ce maka yana da suto a Dawanau, yana da suto a kaza, duk wannan ɓata lokaci ne. Usuba, Usuba shine ƙarti majiya ƙarfi, ba langwai ba, sai ƙato ya kai ƙato, kuma ba ɗaya ba, sai sun kai 11 zuwa sama. Wasu malaman suka ce 40, wasu suka ce 70. Amma dai Ƙur'ani ya nuna mutum 10 zuwa sama ana kiransu da usuba, 11. Iz qalu la Yusuf wa akhuhu ahabbu ila abina minna wa nahnu usba. Su kuma su 11 ne ƴaƴan Annabi Yaqub. Suka ce mu usuba ne. To da haka lissafin usuba mafi ƙarancin sa a ce maka ƙato majiyi ƙarfi guda 11. To dan Allah a ce ƙato majiyi ƙarfi guda 11 sai sun taru da ƙyar suke iya ɗaga mukullan su. To wannan sutan ko robobi ake sa a ciki, ai ka san ya tara da yawa. Ballantana suto ne irin na da, na zinare, na diamond, na azurfa, na tagulla. Ba wai suto ba ne ma irin na Dawanau na masara, suto ne na zinare. Shine Allah ya ce iz qala lahu qaumuhu la tafrah. Mutanansa suka rinƙa masa nasiha suna karkai dagawa, kai karkai alfahari, karkai takama, karkai jiji da kai. Inna Allah la yuhibbul farihina. Allah baya son masu takama, baya son masu jiji da kai. To kaga me ya jawo Ƙaruna tabewa da asarar rayuwa? Kuɗi. Shi yasa Allah yana magana akan munafikai a zamanin Annabi ya ce wa ma naqamu minhum illa an aghnahumullahu min fadlihi. Ba dan komai suka jazare da Annabi da sahabbansa ba sai dan suna da kuɗi. Ma'ana kafirai da yawa daga cikin abin da ke ɗaukar su zuwa ga kafirci, idan sun ga sun samu kuɗi to sai a yi ta sheƙi aya, sai can a buɗe kulab, can a buɗe gidan rawa, can wajen shan shisha, can kaza, can kaza, can kaza. Wadata ce. Idan an baka da yunwa cikin ka, ina kake da wani shisha kana ta masara? Shine Allah ya ce kalla innal insana la yadagha an ra'ahu stagna. Yau sau da dama dan adam yakan yi dagawa, musamman in ya ga aljihunsa a cike da kuɗi. To yana daga cikin hikimar Allah da yake ba mu kuɗi kaɗan kaɗan dan kada mu fanɗare. Ba wai dan Allah yana buƙatar bautan mu ba, sai dan tausaya mana. A ƙa'idarsa ba zai sa a aljanna ba sai wanda ya bi shi. To shi kuma bawa wani in an bar shi in yana da kuɗi ba zai biyayya ba. To in Allah yana son ka da rahama, an gane ko, sai ya hana ka kuɗi dan ya tallafi imaninka, dan kai imani ka bauta masa ka je ya sa ka aljanna. Ina fata an gane. Wannan yana daga cikin hikimomin Ubangiji. Da haka Allah madaukakin sarki raziqun bila mu'una, yana azurta bayi kuma ba wai dan abin da yake basun yana masa wahala ba ko yana jin zafin fitarsa ba, irin yadda kai kake jin zafin fitar kuɗi idan matarka ta tambaye ka kuɗin cefane ko ɗanka ya tambaye ka kuɗin makaranta. Saboda shi ɗan adam ba Allah ba ne, duk yadda ya kai da kyauta ba zai iya jurar ɗawainiyar yau da kullum ba, ba zai iya jura ba, ita take wahalar da shi. Shi yasa Bahaushe ya ce yau da gobe gonar Allah, shi kaɗai yake iya ta. Amma duk wadatar ka yau ka bayar, gobe ka bayar, jibin an zo sai ka yi me, sai ka ji ba daɗi. Wani yaro ne ɗan makaranta nan, ka san yaro sarkin gaskiya. Asalin in kana cikin masu gaskiya akwai yara. Shi yaro a asalin fiɗirarsa, in dai ba wani abu ne na manya suka gurɓata masa tarbiyya ba, to shi asali baya ƙarya. Idan kaga yaro ya fara ƙarya, to ya ji babansa yana yi. In an zo gidansa an ce ba yi sallama da babanka, ya ce ka ce bana nan, to ka koya masa. Da haka yara suke koyan ƙarya, amma in ba haka ba su asali masu gaskiya ne. To wata yarinya ce an ba ta assignment homework akan ai mata a gida. Aka je gida ta, to ina jin uwar bata iya ba ne, ta nuna wa uwar bata yi mata ba. Washe gari malamar ta sake ce mata ki ce ai miki, ta sake zuwa ta ce ba an ce ai mun kaza kaza, ba ai mata ba. Kwana na uku aka sake faɗa, sai uwar ta ce wai wannan wace iriyar mai malama ce. Yarinya tana dawowa makaranta ta ce malama ta tambaye ta me yasa ba ai miki ba, ta ce baba ta ce ba ta yi mun ba, na ce ta yi mun. Sai ta ce wai ke wace iriyar manyan malama ce. Da shine ita ni kuma ina tambaya ina bincika a makaranta, sai malamar take gaya ma ai har babar ta ba ta yi wace iriyar manyan malama. To ita ba ruwanta da su maganar ta yi daɗi ko ba ta yi daɗi ba, ita dai an gaya mata kuma ta zo ta faɗa, ko da ba ci aka je ki faɗa ba. To wannan ɗabi'ar ɗan adam kenan ta ƙosawa, baya jure yau da gobe, amma Allah kaɗai shi yake jure yau da gobe.
Kai balma wani abin da zai baka ƙaye cikin sifar Ubangiji subhanahu wataala, shi fushi yake in ba a roƙe shi ba, saboda tsabar karamci. Amma ɗan adam duk kyautarsa, duk kyautarsa, in za ka roƙe shi yau, ka roƙe shi gobe, jibi sai ya yi me? Sai ya ji ba daɗi. Shi yasa mai hikima ya ce wasalil lazi abwabuhu la tujabu. Allahu yaghdabu in tarakta su'alahu wa baniya adama hina yus'alu yaghdabu. Yace la tas'alanna bunayya adama hajatan, kar ka roki dan adam kowace iriyar buƙata, daure jure. Wasalil lazi abwabuhu la tujabu, roki wanda ƙofar sa ba a kulle ta. Shi dan adam idan wadata ta wadata, sai kaga gida ane masa kofofi. To duk yadda kaga ana kofofi, ma'ana ba a so mutane su yi me? Su zo. Amma shi ko Allah kullum kofarsa a buɗe take, shi so yake kowa ya shigo. Shela yake yana ku roƙe ni in ba ku, wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Amma ba wani mai kuɗi wanda saboda wadatarsa, saboda kyautarsa, zaka ga an kafe sayin board a ƙofar gidansa ana cewa duk mai buƙata ya zo ya karɓa. Babu wannan. To dan adam bai isa wannan ba, wannan sai Allah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana a hadisin nuzul, ya ce idan ƙarshen dare yayi, saura kiris asuba, Allah saboda karamci yakan sauko duniya sama ta ɗaya, saukowar da ta dace da shi. Mu mun yi imani tunda annabi ne ya faɗa. Idan Ubangiji ya sauko, shela yake yana ina mai buƙata in biya masa, ina mai neman tuba in yafe masa, ina wanda yake son wani abu ya tambaye ni in bashi. Manzo Allah ce haka Allah zai ta shela, saboda lokacin mutane suna ta bacci. Daman so ake a ga suwaye zakakuran bayi. An gaya maka lokacin kuma an jarraba ka, an sa maka daɗin bacci a lokacin. Shi yasa sai wani da wani ake samu a lokacin suna tashe, suna farke, suna ibada, suna cin gajiyar wannan shela da Ubangiji yake. Manzo Allah ya ce Allah ba zai daina wannan shela ba har sai an kira asuba, har sai alfijir ya keto. Shikenan wannan damar ta kare, sai kuma gobe. Da haka ya ƴan uwa mu gane cewa Allah mawadaci ne. Me hikimar sanin wannan? Dan duk abin da kake buƙata Allah yana da shi. Kar ka kulla ranka da wani dan adam. Yana daga cikin abin da yake mai da mutum baya, yake nisanta shi ga Allah, yake sanya masa damuwar rayuwa, shine ka ɗauki buƙatar ka ka kulla ta da wani ɗan adam. To ka gama lalacewa. Ai in kana so ka ga wulaƙanci, to ka ce wane ne zai biya ma buƙata cikin mutane ba Allah ba. To shi daga ranar da ya fahimci jiransa kake, to ka sai wulaƙancinsa. Shi ɗan adam haka Allah ya yi shi. In dai ya gane yanzu wane sai da ni zai rayu, to ka gama yawo. To da haka Allah yana gaya mana wannan ne dan mu rabu da dukkanin wani bawa, mu komo zuwa ga ubangijin bayi. Alaramma Ibrahim Yahuza Bauchi, Allah ya ƙara masa lafiya da shi da mahaifinsa, yana yin wata addu'a lokacin da muka yi tafsiri da shi a Lagos. Idan munasabar addu'a ta zo muka ce Alaramma yi mana addu'a, yakan yi wata addu'a da take bani ƙaye. Yakan ce ya Allah, kai ke biyan buƙata, kai ke da abin buƙata amma baka da buƙata. Duk abin da ɗan adam yake buƙata Allah yana da shi, amma kuma shi baya buƙata abin. Da haka asali ya tanade shi ne dan kai. In maganar lafiya ce, Allah yana da ita kuma baya buƙatar ta dan kai, roƙa shi ya baka in baka da lafiya. In maganar mulki ne, Allah shi ke da mulki kuma bai da buƙata. Duk wata kujera da ka sani ta mulki ta duniya ta Allah ce, tasa ce, shi yake dorawa, shi yake saukewa, kuma baya buƙatar ta, ba zai hauta ba, ya fi ƙarfinta. Shugaban ƙasa kake nema, shi yake dorawa. Gwamna kake nema, shi yake dorawa. Hakimi, dagaci, mai unguwa, shi yake bayarwa, amma bai da buƙata. To in kana so nemi a wajen sa, qulillahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha. In arziki kake nema, shine mai azartawa, fabtagu indallahi rizqa wa'buduhu washkuru lahu ilayhi turja'un. To amma da yawa daga cikin mutane a wannan babun suna da matsala. Suna da matsala. Sai kaga mutum yana neman buƙata a wajen wani dan uwansa mutum, wanda wannan buƙatar da kake nema a wajensa shi ma yana buƙata. Kai ta ma ya fi ka buƙata. To amma saboda raunin imani, raunin aƙida, rashin sanin haƙiƙanin Allah, sai ka tafi kana neman abu a wajen wanda bai da shi. In tad'uhum la yasma'u du'a'akum Walau sami'u mastajabu lakum. Kaga an je kabarin shehuwa ne, ana shehuwa ne ka ba mu saukin rayuwa. In yana sauƙaƙa rayuwa ya mutu, a kai shi gona abin ne? Ba za a yi haka ba. Yanzu a satin nan wani ya bugo min waya yake ce min, dan Allah malam ku yi faɗakarwa akan wannan abu, kuma na ga ya dace a yi faɗakarwa akai. Kun lura cewa yadda ake tallan tsafi da bokanci a social media, musamman akan maganar aure? Mace mai suna wance yar gidan uku ce, waccan yar gidan huɗu ce, sunanka da nata baya haɗuwa. Ba kwa ganin wannan yanzu? Yake gaya mun ya ce, malam ba fa maganan ma daura auren ba, aure ma fa yana mutuwa fa yanzu akan wannan. Wai mutum sai je kai sunan matarsa wajen boka, wai a duba masa, wai ita yar ajin nawa ce, shi yar ajin. Kaga mutumin banza, ka aure ta ko haifi ya'ya baka san a wani aji take ba? Kuma shi wanda zai ce maka yar ajin kaza ce, mai suna kaza da mai suna kaza ajin su kaza ne, in sun haɗu za su yi arziki. Uwarsa fa da ubansa ba a duba musu ba. Suka haife shi, suka yi aure suka haife shi. Yanzu auren da uwarka da ubanka suka yi ba a duba musu ba suka haife ka, ba arziki ba ne? Duk a tsiya suka haife ka? Da haka mutane a hirɗinmu da ɗaukar buƙatunmu muna kai wa mutane, wallahi ƙarya ne. Duk wani wanda zai zo ya yaudare ka ya ce wani wai ka zo ya duba maka, wai da suna kaza da suna kaza za a yi arziki, ya zama ya fi kowa kuɗi a garin kuma. In ya san inda ake arzikin shi ya je ya ɗebo mana farko. Kuma abin da kullun nake faɗa, wai mutum ne zai ce zai baka arziki kuma sai ya karɓan ma kuɗi. Wani irin sakarci ne, ina hankalinka yake? Zai baka maganin kuɗi amma kuma ka kawo kuɗi. Zai baka maganin kasuwa amma kawo kuɗinka. Haba da ina hankalinka yake? Akwai maganin kasuwa da yafi kuɗin aljihunka? To ya ƙwace kuɗin ya tura ka gararan ba kasuwa, ya haɗa ka da wani gurin banza da wata layi wofi da binne-binne, ya kwashe ya karɓe jarin. Baka da hankali. Bahaushe ya ce duk wanda ya ce zai baka riga ka kalli ta wuyansa. In kura tana maganin zawo ta yi wa kanta. Da haka mu daina bari ana raba mu da imanin mu wallahi. Kuma ba komai ya kawo mana wannan ba wallahi. Kun ga wannan sufayen da muke gaya muku, wallahi duk wannan sharrin su suka kawo shi cikin al'umma. Duk wannan sharrin su suka kawo shi cikin al'umma. Suka hargitsa tunanin mutane, suka ɗauki haƙoƙin Allah suka rabe wa kansu. Suka ɗauki matsayin Allah suka ba wa shehunnansu. Abin da Allah ake roƙo suka mai da shi a roƙe su. Wannan shine mafi sharrin abin da suka jefa al'umma a ciki. Suka mai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam signboard ɗin kasuwancinsu. Da shi suke yaudaran mutane. Da an yi magana masoya annabi, masoya annabi, saboda sun san annabi sallallahu alaihi wasallama abin so ne. Allah madaukakin sarki yayi masa abin da dole a so shi. Idan kai baka son mutum dan imani, kana son sa ne kawai dan wata sifa ta burgewa, to ba sifar burgewa da Allah bai wa annabi ba. Duk wata sifar da ake son dan adam din ita, annabi yana da ita. In kyauta ce, in jarumta ce, in haƙuri ne, in taimako ne, in kyawun hali ne, in kyan halitta ne. Khuliqta mubarra'an min kulli aibin ka'annaka qad khuliqta kama tasha'u. Haka Hassan ya ce, an halicce ka baka da wata matsala sallallahu alaihi wasallam, kamar sai yadda kake so Allah ya yi ka. To sai su fake da wannan ƙauna da mutane suke wa annabi ta gaskiya, sai su ta cutar su, su raba ka da imaninka, a jaka a jaka da ƙaunar annabi, a ƙarshe sai a kai ka gidan wani shehi. A jaka a jaka da ƙaunar annabi, a ƙarshe sai a ɗauko shehi sai a ɗora maka a kujerar annabin. A jaka a jaka. Yanzu idan kuka ba wannan abun guda biyu da na faɗa, na ɗauka wani sufi zai tanka min a satin nan, amma sun yi shiru. Alhaqiqatul muhammadiyya da na gaya muku, idan kuka ji sun ce alhaqiqatul muhammadiyya, suna nufin annabi Muhammadu Allah ne. Wai Allah ne ya fito a sifar annabi, haka annabi Allah ne. To idan suka jawo ka nan, in ka ce a'a sai a ce kaga makiyin annabi ko? To ba nan suke so su tsaya ba. Kana wuce haqiqatul muhammadiyya za a zo alhaqiqatul ahmadiyya, sai a ce shi kuma Shehu Tijjani annabi Muhammadu ne. Kai tafiya za ta yi tafiya har Shehu Ibrahim caye duk wanda ya je aikin haji ko ya je ya dawafi, ya ce ba komai ya je ba, gani na ya je yi. Wai shine annabi Muhammadu a can. Gashi nan kilif ɗinsu suna ta faɗa, Allah yana matsan bakin su. Mu Shehu shine annabin mu.
In an matse sai su yi dabara, sai ce wai ai saboda shi ya nuna mana annabi. Kuma wallahi ƙarya ne, ba haka suke nufi ba. 100% abin da suke nufi, Shehu Ibrahim ɗin shine annabinsu. Ku lura da kyau yanzu, da yawansu wallahi tsoron mu suke yasa ba sa faɗa. Tsoron mu suke yasa ba sa faɗa, dan za mu yi musu bankaɗa. Amma wallahi yanzu zaka samu ɗan ɗariƙar da wallahi 10 ba sa sha'awar su je Makka ko Madina, sun fi sha'awar su je Kaulaha. Wallahi akwai wanda na ji da baki da kunne na da ido na na gan shi, ya ce shi da ya je Makka da Madina gwanda ya je Kaulaha. Me zai je a Kaulaha? Ya je ya gano kabarin Shehu Ibrahim. Shi ya fi masa ya je Makka, ya je Madina. Waɗannan mutanen, sharrin da suka kawo cikin al'ummar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wallahi Allah kaɗai ya sani. Allah kaɗai ya sani. Sun ƙwace, sun wawantar da hankulan mutane, sun raba su da imaninsu, kuma suna ƙwace kuɗaɗensu. Allah ya sa mu gane. To da haka dai za ku tarar duk mun faɗi wannan muna nanatawa, duk wani rikakken boka su suke bashi lasin. Su suke bashi lasin. Da maganar asraru da maganar kaza, kuma na ba ku wannan assignment ɗin, ku je duk wani rikakken boka za ku ga hoton shehunnansa a gidansa. To da haka Malam Fauzan ya ce huwa allazi khalaqal khalqa, Allah shine ya halicci halitta, wa huwa laysa bihajatin ilaihim, shi kuma bai da buƙatar halitta subhanahu wata'ala. Inna ma khalaqahum li ibadatihi, Allah ya halicci bayinsa ne dan su masa bauta, wanda ita wannan bautar shar'i ne ya sharɗanta wa kansa dan isa cewa in suka yi masa shi kuma zai sa su aljanna. Kar ka ɗauka in kai bautar Allah ne zai amfana da ita, a'a, bautar taka ce, kai zaka ci gajiyar kayanka, shi Allah kawai tara maka aikin ka yake. Ya ibadi innama hiya a'malukum uhsiha lakum thumma uwaffikum iyyaha. Ya ku bayina, ku sani duk abin da kuke na ayyuka naku ne, ni tara muku nake, kuma za ku zo ku karɓi abinku. Ubangiji madaukakin sarki ya ce wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun, ban halicci mutum da aljan ba sai dan su bauta mun. Wanda jigon wannan bautar shine kadaita Allah. Shi yasa Abdullahi dan Abba zai ce ibada da Allah yake nufi a nan shine tauhidi. Da haka abin da ake nufi da aya wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liyuwahhidun, ban halicci mutum da aljan ba sai dan su kadaita ni da bauta, kar su hada ni da kowa, kar su hada ni da komai cikin duk abin da yake nawa, inji Allah subhanahu wataala. Az-Zariyat, wannan aya tana cikin suratul Zariyat aya ta 56. Fa khalaqahum, da haka Allah ya halicci bayi mutum da aljan da sauran halitta, la lihajatin ilaihim, ba dan yana da buƙata a gare su ba, bi an yansuruhu, ko dai ta su taimake shi, aw yu'inuhu, ko su dafa masa, aw li yusa'iduhu, ko su tallafa masa, subhanahu wata'ala, girma da ɗaukaka, mai girma da ɗaukaka. Aw yahmuhu, ko su bashi kariya, shi Allah ba wanda ya isa ya kare shi, shi kuma shi yake kare kowa, amma shi ba wanda ya isa ya kare shi. Wa huwa yujiru wala yujaru alayhi, Allah shi yake ba da tsaro, shi ba a tsare shi. Kaga wannan kadai ya isa ya nuna maka buwayar Allah. Duk wani mai mulkin duniya yana buƙatar masu tsaro, ko ba haka ba? Amma Allah shine mai mulkin da ba a tsare shi, amma shi yake tsaron kowa. To shi ma sanin wannan dan ka nemi tsaro a wajen Allah. Ba laifi ba ne kai riko da sababi irin wanda Allah ya sanya, amma ka sani mai aikin shine Allah. An gane ko? Ba laifi ka ɗau mai gadi, ba laifi ka sa electric shock, ba laifi ka sa kyamara CCTV, amma fa ka sani duk wannan riko ne da sababi, amma mai tsarewa shine wa? Allah. Da haka ka nemi tsari a wajen Allah subhanahu wataala. Inna ma khalaqahum li ibadatihi, kadai Allah ya halicci bayansa ne dan su yi masa bauta, wa humul muhtajuna lil ibadati, kuma su bayan suna buƙatar bautar. Ba wani dan adam da baya buƙatar bauta, domin yana buƙatar Allah ya bashi kulawa. To shi kuma Allah ya sanya sharuɗa, in kai kaza zan maka kaza, kuma kana son wannan kaza, to kaga dole sai kai kaza. Ina fata an gane. Kamar yadda dan adam yana buƙatar abinci, ba zai iya rayuwa ba sai da abinci. Shi kuma Allah sai ya halicci abincin ba dan yana da buƙata ba, dan ya bawa bayinsa su ci su rayu. An gane ko? To dan adam abu guda biyu ne yayi shi, Akwai gangar jiki, akwai kuma me? Ruhi, rai. Kamar mota ce, akwai body, akwai me? Inji. To kowa yana da abincinsa. Shi gangar jiki, abincin da muke ci a baki shine abin da yake gina shi. Da tuwon da ka ci da miya, da shi za a ɗebi wani sinadari a kulan maka da ido. Cikin sinadaran akwai wanda ido yake buƙata, akwai wanda kunne yake buƙata, akwai wanda gashin kanka yake buƙata. Duk abincin da muke ci, a jikinsa ake fitar da sinadaran da ake gina jikinmu da shi. To shi kuma rai fa, shi ma yana da abincinsa. Kamar bodin mota ne, bodin mota daban, injin mota daban. Mota ba ta zamowa mota sai tana da bodi da me? Inji. Inji kaɗai baya mota, bodi kaɗai baya mota, sai an haɗa da me? Da bodi da inji. To haka ɗan adam, gangar jiki kaɗai ba ta mutum sai an haɗa da rai. Shi yasa da an cire ranka, to gangar jikin ba ta da amfani, kawai kamar kwalin biskin ne, in an cire biskin ɗin, kwalin sai dai a yar abola. Shi yasa ɗan adam da ya mutu, to gangar jikin ba ta da aiki. Yanzu kawai abincin tsutsa ce, sai dai a je a haƙa rami a binne, tsutsa ta cinye kayanta. To idan gangar jiki yana da abinci, rai ma yana da abinci. Me abincin rai? To shi kuma shine alaƙarka da Allah. Sallar da kake yi, da shi ranka yake gyaruwa. Azumin da kake yi, da shi ranka yake gyaruwa. Karatun Qur'ani da kake yi, da shi zaka ji zuciyarka tana daɗi, kana samun nutsuwa. Amma idan baka wannan, ko kana cin abinci, to rayuwar ba za ta yi maka daɗi ba. Sai ka ga mutum a jikinsa babu yunwa, yana cikin wadata, amma zuciyarsa ba daɗi, rayuwar ta ne masa ƙunci, baya jin daɗi. To wannan ransa yana da buƙatar abincin rai, baya bashi. Shi yasa Allah ya gaya mana menene abincin rai, shine zikirin Allah. Allazina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi zikrillah, ala bi zikrillah tatma'innul qulub. Waɗanda suka yi imani su ne wanda zukatan suke nutsuwa da ambatan Allah. Ku saurara ku ji, da zikirin Allah ne zukata suke samun nutsuwa. Zikirin Allah, sallah zikiri ce. Aqimis salata li zikri. Utul ma uhiya ilayka min alkitabi wa aqimis sala, inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar wa la zikrullahi akbar. Karatun Qur'ani zikiri ne. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Innal ladhina kazzabu bizikri lamma ja'ahum wa innahu lakitabun aziz la ya'tihi al-batilu min bayni yadayhi wala min khalfihi tanzilun min hakimin hamid. Sallar juma'a zikiri ce, hudubar juma'a zikiri ne. Ya ayyuhal ladhina amanu idza nudiya lis-salati min yawmil jum'ati fas'au ila zikrillah. To duk waɗannan suna cikin ma'anar zikiri. In kana yin su shine zuciyarka da ranka zai rinka samun abinci. Kamar yadda idan ka ci abincin da kake sha'awa zaka ji jikinka lafiya lau, ka more, ka yi kat. To haka in kai zikirin Allah, ranka zaka ji shi fes. Baka da kuɗi amma baka da haushin kowa, baka hasada kowa, baka gaba da kowa, ba wanda ya dame ka, ba wanda kake kwana da tunaninsa. To ba abin da yake ba da wannan natsuwa sai zikirin Allah. Dan adam bai buƙata wannan? Yana buƙata. Shi yasa za ku ga ƙasashen da ba na musulmi ba, jikinsu yana samun abincin gina jiki, amma zuciyarsu ce ba ta samun nata abincin, ransu ne baya samun nasa abincin. Sai kaga kawai an wayi gari an ce mutum ya rataye kansa, sai ka rasa to wannan me ya dame shi? Ba rashin ci ba, ba rashin sha ba, kawai ya rataye kansa. A'a, akwai rashin ci da rashin sha, amma na rai, ba na jiki ba. To kai kuma sai kaga da ƙyar ka samu tuwon da ka ci, ka sha gurɓataccen ruwa, ga sauro yana kawo maka hari, yana sa kana marin kanka, amma duk da haka in ka kwanta bacci tsab za ka yi kwanciyarka. Saboda me? Saboda zuciyarka tana samun abincinta. Da an ce hayya ala sala za ka taho masallaci. An gane ko? Da an ce as-salatu khairu minan nawmi zaka taso daga bacci ka taho masallaci. To wannan shi yake sa zuciyarka take samun nutsuwa. To kuma da wannan ne dan adam yake cika dan adam. Shi yasa wani mai hikimar zance ce, ya amiral jismi kam tas'ali khidmatihi wa tabdhulu alwus'a fi ma fihi khusranu, aqbil ala an-nafsi wastakmil fada'ilahu fa anta birruhi la bil jismi insan. Ya kai mai hidimar jiki, a ce kai ya ci kuɗi ko? Samari ai ta kashewa kai kuɗi ba laifi ba ne, amma yadda kake kashewa kanka kuɗi, ina ma zuciyarka ita ma kana kashe mata kuɗi.
Domin ƙimar zuciya yafi ƙimar me? Kai. A ce fata ta ci kuɗi, an goge kaushi, madalla, ba laifi ba ne, amma kaushin zuci yafi kaushin fata matsala. In zuciyarka tana da kaushi, to hannunka ya laushi aikin banza ne. Da haka yake ba da shawara, ya ce ya kai mai yi wa jiki hidima da kashe masa kuɗi, ina ma yadda kake wa jiki hidima da kashe masa kuɗi haka kake wa ranka, haka kake wa zuciyarka. To in ba haka ba ne, shiga taitayinka maza. Ita ma zuciya da rai kar ka manta da nata, domin ka sani da rai kake zama mutum ba da gangar jiki ba. Shi yasa da ka mutu an cire ran, gangar jikin ba ta da amfani. Duk tsadar jikinka, duk kuɗin da ya ci, da an kashi da ka mutu, ina ake kai ka? Makabarta. Rami za a je haka abin ne ka. Ba cewa shugaban ƙasa ne, ba cewa kaza ne, ba an gama. Ma'ana mai kimar an cire shi, shine mai rai. Yanzu jikin garwa ce, kamar mota ce a ce injinta ya buga, bodinta yana da amfani? Ka taɓa ganin motar da ta buga aka zo ana ta goge ta? Me za a goga? Da haka mu yi hattara, mu rinka ba wa zukatanmu abincin da suke buƙata na nutsuwa ta hanyar imani da Allah subhanahu wataala. Ba kuma abin da yake ba da nutsuwa sama da me? Imani da Allah. Kuma imanin nan irin yadda annabi ya karantar da shi, irin yadda sahabbai suka karantar da shi. Kar ka yadda ka shiga wata falsafar zaurancen banza, a rinka gaya maka maganar da hankali ma ba zai iya gane ta ba, a ce maka wannan karatun na mahaukata ne, kai kuma Allah ya ka da hankali. Duk abin da Allah yake so mu sani, mu fahimta, mu gane, ya ba mu hankali yadda za mu sani, za mu fahimta, za mu gane, kuma ya yi mana shi daidai hankulanmu. Da haka duk wani wanda ya zo zai raina maka hankali, ya maka wani surkulle, to so yake cuce ka, so yake damfare ka. Allah ya kiyaye. Da haka malam ya ci gaba da cewa litasilahum billahi, Allah ya sanya wa bayi su yi bauta ne dan bautar ita ce take kulla alaƙar bawa da Allah. Shi yasa Allah madaukin sarki ya ce qul ma ya aba'u bikum rabbi laula du'aukum. Ubangijinku ya ce ba ruwansa da ku ba dan ibadarku ba. Yanzu ka kalli wanda baya sallah, ba musulmi ba, a rayuwarsa gaba ɗaya 24 hours ba shi fa da lokacin ganawa da Allah. Amma kai musulmi, kai ne a cikin kwana da wuni kake da lokaci biyar da kuke ganawa da Allah. Sallar asuba ta sa ka gana da Allah, azhar ta kulla ka da Allah, la'asar, magriba, isha, duk a cikin sallolin nan kana gaya wa Allah wasu maganganu da shi ya ce ka faɗa kuma yana sauraron ka. Duk da kai baka ganin sa, amma shi yana ganin ka. Shi yasa manzo Allah ya ce innal musalli yunaji rabbahu. Ku sani mai sallah fa da Allah yake ganawa. Kuma Allah ya ce wasjud waqtarib, kai sujada ka kusanto da zuwa ga Allah. Ma'ana sujada tana kusanta bawa ga me? Allah. Daka Allah ya sanya mana ibada ne ba dan yana buƙata wani abu a wajenmu ba, sai dan mu samu alaƙantuwa da shi, mu samu kusanci da shi subhanahu wata'ala. Wa tarbutuhum bi rabbihim, kuma ita ce take kulle su da ubangijinsu, ita wa? Ita ibada. Fal ibadatu, dan haka ita ibada silatun, alaka ce mai kulluwa bainal abdi wa rabbih, tsakanin bawa da ubangijinsa. Fataqarrubuhu min Allah, fatuqarribuhu min Allah, da haka ibada tana kusanta bawa ga Allah. Wa yahsulu biha min Allah ala thawabi wal jaza, kuma da ibada ne bawa yake samun lada da sakamako a wajen Allah. Fal ibadu, dan haka dukkan bayi bihajatin lil ibada, suna da buƙatar su yi bauta. Wallahu, shi kuma Allah, ganiyun anha, ya wadata gabaran ibadar bayi. Shi yasa Allah ya ce in takfuru antum wa man fil ardi jami'an fa inna Allaha ganiyun hamid. Idan duk ku da wanda yake sama duniya baki ɗaya suka kafircewa Allah, to ku sani Allah dama mawadaci ne, baya buƙatar komai a wajen ku. A wata ayar, wannan ayar tana cikin suratu Ibrahim, a wata ayar makamanciyar ta cikin suratu Zumar, in takfuru fa inna Allaha ganiyun ankum wa la yarda li ibadihi al-kufr wa in tashkuru yardahu lakum. Ma'ana idan kun kafircewa Allah, to ku sani daman Allah mawadaci ne gaburan ku. Wa qawluhu, da faɗin sa da ya ce raziqun bila mu'na, Allah mai azurtawa ne ba tare da jin nauyi ba na ɗawainiya. Ai huwal qa'imu bi arzaqi ibadihi, Allah shine tsayayye mai azurta bayinsa. Wala yanqusu zalika mimma indahu, kuma abin da yake bayarwa baya rage nasa da komai.
Kai duk inda ka ɗauko kuɗi ka bayar, naka sai sun ragu, ko? Amma shi Allah saboda wadatar abin yana bayarwa, amma kuma nasa baya raguwa, subhanahu wata'ala. Domin idan abu ya kai inda ya kai, to ko ana taɓa shi baya raguwa. Misalin dai shine kamar ruwan teku. Ruwan teku saboda ya kai inda ya kai, taɓa shi baya rage shi da komai. To Allah arzikinsa saboda birin ƙasarsa da isarsa ba abin da yake rage masa shi. Gaba ta 14, ƙauluhu, faɗin Imamu Tahawi da ya ce mumitun bila makhafa, Allah ne mai kashewa ba kuma ya tsoron kowa. Inda a ce ‘yan adam ne suke karɓar rawukan junansu, akwai mutumin da in an ce je ka karɓo ransa, wallahi ba za ka ba, baka isa ba, saboda tsoro da yadda zai maka dodo, ko ba haka ba? Yanzu a ce kai ne mala'ikan mutuwa a nan Bacirawa, sai a ce shiga barikin boka boka ɗauko ran kwamanda, ka isa? Ai sai dai ka ce gaskiya a tura wani. To amma Allah ba ruwansa, duk isar mai mulki, duk sarautar mai sarauta, da ɗaukar ransa da ɗaukar ran sauro duk ɗaya ne a wajen Allah. Ku ne kuke jin tsoronsa, ku ne kuke ganin wani ai ya isa, amma a wajen Allah ba kowa ba ne ba. Bahaushe wani karin magana mai ban dariya, ya ce wai hauka da naɗi mutuwa ta ga liman. Wai liman ne ya kurma naɗi ko? Wai shine mutuwa ta gaishe ta tuntsire da dariya, ta ce hauka da naɗi. Ma'ana ita tana ganin sa a sauƙi, yanzu an ce ta tafi da shi za ta tafi da shi, amma shi kuma har wani kinkima rawani yake yi. Da haka Allah subhanahu wata'ala shi ke karɓar ran kowa, ba wanda yake shayi. Ku ga girman annabawa da darajarsu da martabarsu da ƙimarsu, amma Allah yake sa mala'iku su ɗauran su. Wannan yake nuna maka wallahi ba wanda Allah zai ragawa. In dai a maganar mutuwa ce, wallahi kowa sai ya tafi. Domin in akwai wani ɗan adam da Allah zai wa kara ya ƙyale shi bai mutu ba, to manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ne wannan. Amma ina, ka'idar Allah ce, ya ce da annabi innaka mayyitun wa innahum mayyitun, zaka mutu za su mutu. Wama ja'alna li basharin min qablika al-khuld afa in mitta fahumul khalidun kullu nafsin dha'iqatul maut. Ba wani dan adam da muka taba cewa za mu bar shi ya rayu a duniya. Allah ya ce ba wanda ne wannan alƙawarin. Da haka kai ma zaka mutu kuma kowa ma sai ya mutu. Ma'ana ka ɗauko lissafin daga sama dan na ƙasa ya shiga taitayinsa. Amma wani sai ya zo ya nemi maka ƙarya. Ko a jiya na ga wani clip, wai wallahi Shehu Ibrahim bai mutu ba. To in bai mutu ba ya zo Kano man yanzu. Da ba yana zuwa karɓar sadaka ba? Yanzu da bai mutu ba ya zo ya karɓa mana. Saboda tsabar raina hankali. Kuma in an ce sun ce masa Allah, su ce ba su ce masa Allah ba. In ka ce mutum baya mutuwa, me ka ce da shi? Allah shine hayyul la ya mutu, rayayyen da baya mutuwa. Shehu Ibrahim bai mutu ba, wai ai saboda aya ta ce wala tahsabanna allazina qutilu fi sabilillahi amwata. Kaji wani sakarcin banza. To kuma kullu nafsin za'iqatul maut. Cewa karkazaci wanda aka kashe su a tafarkin Allah matattu, yana nufin ba su mutu ba? Sun mutu, amma Allah yana yi musu wata karramawa da darajawa. Kar ka ɗauka mutuwar su mutuwa ce irin ta gama gari. A'a, manzo Allah ya fayyace mana a hadisi, aya ma ta faɗa, bal ahya'un inda rabbihim yurzaqun. Shi ran wanda ya mutuwar shahada, ran ake ɗauka. Amma gangar jikin gata ta mutu, kun je kun binne ta, amma ran sai Allah ya sa a ɗauke shi sai a tafi da shi aljanna. To a aljanna akwai tsuntsaye irin na aljanna. Manzo Allah ya ce sai Allah ya sa mala'ika ya kama wani tsuntsu daga tsuntsayen aljanna. Sai a fito da kundin tsuntsun sai a tsaga, sai a ɗauki ran shi wannan muminin sai a sa a kundin tsuntsun, sai a mayar a rufe, sai a mayar wa da tsuntsun kundinsa. To sai ya zama tsuntsun yana rayuwa kamar rayuwar wancan mutumin. Duk abin da shi mutumin yake sha'awa to shi tsuntsun yake yi. Idan ka ga mangwara kana sha'awar ci, sai tsuntsun ya je ya ci. In ya ci kai sai ka ji daɗin mangwaron, ba kai ka ci ba an ci ma. To shine fa abin da ake nufi. Manzo Allah ya fayyace wannan. Amma kawai ku zo kuna raina mutane hankali, Shehu wani bai mutu ba. To ka dawo da shi mana. Ubangiji ya ce falaula in kuntum ghayra madinin tarji'unaha in kuntum sadiqin.
Idan kuna musun ba za mu tashe ku ba, duk wanda ya mutu ku dawo masa da ransa mana ku gani. Bai mutum ba kuka je kuka binne shi? Ba sai ku tono shi ba? To irin waɗannan maganganun na rainin hankali da zagin Allah a fakaice da ɗaukan mutane ana ba su haƙƙin Allah shine fa duk abin da ake yi a cikin wannan tawaga, da sunan sufanci, da sunan karama, da sunan walittaka. Ba komai sai wasa da Allah da zagin Allah da wasa da addini. An fake da waɗansu abubuwa na addini ana cimma wasu miyagun buƙatu, ana cimma wasu miyagun buƙatu. Sai a zo a ce maka ɗariƙa hailala ce, salati ne, istighfari ne. To abin tambaya, kafin Shehu Tijjani ba a yi? Shi ya zo da hailala? Shi ya zo da istighfari? Shi ya zo da salatin annabi? Which means kafin sa ana me? Ana yi. To yanzu me ya kawo kenan? A akwai abin da ya kawo, amma ya zo ya fake da waɗannan ya isar da saƙonsa. Ai ba komai, menene ɗariƙa nan? Hailala ce fa, salat. Wallahi ƙarya ne. Yanzu mu ba ma hailala kenan, amma ba 'yan ɗariƙa ba ne. Mu ba ma salati kenan, amma ba 'yan ɗariƙa ba ne. Mu ba ma istighfari kenan, amma ba 'yan ɗariƙa ba ne. Ashe kenan ɗariƙa daban, wani abu ne daban, salatin kuma daban, istighfarin daban. Yanzu kana nufin duk mai istighfari, duk mai hailala, duk mai salati ɗan ɗariƙa ne? Kuma wani rainin hankali sai a ce wai sai shehunka ya baka. Su faɗi salatin su da istighfarin su da hailalar su, in ba laƙana maka akai ba, in kai ma ruwa ta sha a banza kai. Allah ya ji kan Malam Alasan Bebeji, ba dan ya rasu ba. Da yawan ku kun san shi. Malam Alasan Bebeji yana Gadon Kaya, da yana nan Kurna Asabe. Almajirin Malam Jafar ne kuma abokinsa ne. Ni abokin mahaifina ne. Ban manta ba, wata rana ina yaro, ina ɗan aji 3 a sakandare, junior. That was 1994 zuwa 96. A wannan lokacin wata rana wani ɗan ɗariƙa a kasuwar Singa ya ce in je in ɗauro alwala, wai zai bani ɗariƙa. Wallahi sai Malam Alasan Bebeji ya zo. Ba zan taɓa manta wannan ba, shi ya hana. Shi na san ƙarshe ya manta, amma ni ban manta ba. Kun san maganar da ya gaya min ta kama hankali na? Sai ya ce zo, na zo. Sai ya ce baka karatun Qur'ani? Haya Islamic nake. Nace ina karatun Qur'ani. A lokacin ma na dawo daga karatun allo. Sai ke ce min to idan za ka yi karatun Qur'ani a makarantar ku ana cewa kai alwala? Nace a'a. Yace kuma Qur'ani fa za ka ɗauka? Nace ƙwarai kuwa. Sai ce to yanzu wannan menene za a ce maka sai kai alwala za a baka shi? Ya kai Qur'ani ne? Sai nace gaskiya fa. Sai a zo a ce maka yo alwala, sai a zo a ce maka banda kaza banda kaza, sai a zo ana sa maka wasu sharuɗa na rainin hankali, wai ka bi iyaye. To da kenan dan iska ne kai, baka bin iyaye. Kakka sha taba. To yanzu ma yake shan taba? Oke, da dan iska ne kana shan taba. Idan mutum baya shan taba sai ka ce kakka sha taba, to me ka faɗa masa kenan? Ai tahsilul hasil kenan. Kuma kaddara kakka sha taba, ka bi iyaye, kai sallar jam'i, wai wannan duk Shehu Tijani ne ya zo da su ko Annabi ne ya zo da su? To me yasa sai an sake saka a wani kurkukun sa? Aqimu salata wa atu zakata duk da take Qur'ani, manzo Allah ne ya zo da ita ko Shehu Tijani? Warka umma arrakiina, kai sallah a jam'i, Annabi ya zo da ita ko Shehu Tijani? To me na kawo nasan shi yanzu? Billahi wani sako ne a karkashi, sai ka shiga zaka gani. Da wani taken lakta da 'yan media suke sa ko in za a yi wa'azi su ce in ka zo ka ji, to shi ma wannan in ka zo ka ji ne. Allah ya ganar da mu. To da ka dai Ubangiji subhanahu wata'ala shine mai kashewa, baya tsoron kowa. Allah baya tsoron shehunnai, baya tsoron annabawa, baya tsoron masu mulki, baya tsoron masu kuɗi. Duk wanda lokacin mutuwarsa ya zai ɗauran sa, kuma kowace rai ya sa mata lokaci. Wama kana li nafsin an tamuta illa bi idnillahi kitaban muajjala. Kuma ya ce fa idza jaa ajaluhum la yasta'khiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Idan lokacin mutuwar kowa yayi, ba ma raga masa, ba ma jinkiri, ba kuma ma makara, kuma ba ma gaggawa. Wannan yana daga cikin isar Allah da buwayarsa, ma'ana aikin Allah baya sabawa. Idan Allah ya sa lokaci abu kaza zai faru, to kawai lokacin ake jira.
In lokacin yayi zai yi, ba wanda ya isa ya hana shi, ba wanda ya isa ya masa kwarjini, ballantana ka ce yana tsoron wani. To amma a yau idan kuka fahimci maganganun da sufaye suke faɗa da son da magana da tutiyar wai san annabi, sai kaga suna nuna maka kamar Allah tsoron annabi yake. Wallahi haka zaka ga suna nunawa, suna kaskantar da Allah, suna wulakantar da Allah. To ba ma haka ba, har shehunnan su. Tunda daman na sha gaya muku wannan ka'ida ce, ku riƙe ta da kyau. Duk wani abu da kaga sufaye suna kumfar baki dan su ce annabi yana da shi, wallahi ba annabi suke nufi ba, shehunnan su suke nufi. Za a zo a ce maka Shehu Barhana ubangijin kowa, ko Shehu Barhama mulkin da ka ba Allah ya gaza, afuwan afuwan ya Barhama. Ko duk wani abu da za su zo su ce maka ai ana yi wa annabi, ana nan ana nan, in ka yadda sai su zame annabin, sai su kawo shehu su dora a wajen. To da ka dami hattara, Allah madaukakin sarki ba abun wasa ba ne ba. Duk wani wanda ka sani a duniya bawansa ne. In kullu man fis samawati wal ardi illa atir rahmani abdan. Allah bai da sa'a, bai da aboki, baya tsoron kowa, baya shayin kowa, shi kowa yake tsoro subhanahu wataala. Duk wani bawa da ka sani halittar Allah ne, annabi ne, manzo ne, mala'iki ne, sai dai kowanne Allah ya girmama shi ya aje shi a matsayinsa. Amma Allah bai da sa'a a cikin bayinsa, bai da abokin tarayya, bai da kishiya, ballantana ka ce ga wanda Allah yake tsoro, Allah bai da wannan. Ba wata soyayyar Annabi sallallahu alaihi wasallama da ta nuna a wulaƙanta Allah ko a zagi Allah, babu ita, ƙarya ne, ba soyayyar Annabi bace ba, jahilci ne. Annabawa gaba ɗaya Allah ya dunkule su ya ce tsoro na suke yi. Ka karanta suratul anbiya'i tun daga kan walaqad ataina Ibrahima rushdahu min qablu wa kunna bihi alimin, har izuwa innahum kanu yusari'una fil khairati wa yad'unana raghaban wa rahaban wa kanu lana khashi'in. Allah ya ce duk wannan annabawan da na gaya muku sun kasance rigirgen aikin alheri suke, kuma suna bauta min da tsoro na da kuma kwaɗayin samun rahamata. Sai Allah ya ce dukkan su tsoro na suke ji, dukkan su tsoro na suke ji, wa kanu lana khashi'in, dukkan tsoron mu suke ji, inji Allah. Wannan shine Ubangiji subhanahu wataala, ubangijin gaske, ubangijin da kowa ƙasansa yake, kowa halittarsa ce, kowa ƙarƙashin ikonsa yake. Shi yasa da kiristoci suke ta cika baki, Annabi Isa Allah ne, ɗayan ukun Allah ne, mahaifiyarsa mata Allah ce. Sai Allah ce qul fa may yamliku minallahi shay'an in arada ay yuhlika al-masih ibn Maryam wa ummuhu wa man fil ardi jami'a. Ubangiji ya ce ce da su, waye isa ya hana Allah in zai kashe Maryam, ya kashe ɗanta, ya kashe kowa? Akwai wanda isa ya hana shi? Mallakarsa ce, mallakarsa ce. Anan Allah ba wulaƙanta Annabi Isa ya ba, amma nuna muku yayi bawansa ne, ba sa'ansa ba ne ba. In huwa illa abdun an'amna alaihi wa ja'alnahu masalan li bani Isra'il. Allah ya ce bawa ne, mu muka halicci kayan mu. Ba ma a yau mutane ana mai da su sa'annin Allah. Na san kun taba ganin kilif ɗin wani tsinannen tsoho yana zaune, ana me son ya ga Annabi Muhammadin gashi nan, me son ya ga Shehu Tijjanin gashi nan, kai me son ya ga Allah ma gashi nan, kuma yana zaune. Abin ka tsula masa kebul. Saboda duk wannan maganar da ya faɗa fa zagi ne. Ka kalli wani ka ce masa annabi, zagin annabi ne. Saboda idan ka kwatanta mai daraja da makaskanci, zagi ne ga mai daraja, zagi ne ga mai daraja. Irin abin da zaka ga wani lokaci suna yi, sai su ce wai Shehu Ibrahim wai da annabi wai kamar an yanka kara. Haba, saboda tsabar rashin mutunci, saboda tsabar wulakanci. Wannan raina annabi ne sallallahu alaihi wasallama. Alam tara anna as-sayfa yanqusu qadaruhu idza qila inna as-sayfa amda min al-asa. Baka ganin an ci mutuncin sanda, takobi ko mun dakushe wasa in ka kwatanta shi da sanda? Ai takobi ko mun lalace wasa yafi sanda. Da haka in ka ɗauki mai daraja ka kwatanta shi da wanda ba shi ba, wulaƙanta shi kai. Ko annabawa ka ce sun zama Allah, to zagin Allah kai, wulaƙanta Allah kai. Domin su annabawa bayi ne, shi kuma Allah ubangijin bayi ne. Da haka in ka kwatanta Ubangiji da bawa, ka wulaƙanta Ubangiji subhanahu wataala. Da haka mu fahimci wannan da kyau, wannan shine addini, ba wancan rudin da shirman da hayaniyar ba.
Sheikh Fauzan ya ce ayyumitul ahya'a, Allah shi ke kashe rayayyu, idza kamulat ajaluhum, idan ajalinsu na rayuwa ya kammala, la li annahu khaifun minhum. Kuma Allah da yake kashe bayi ba fa yana kashe su ba ne dan yana jin tsoron kar su masa tawaye in sun yawa, a'a, isarsa ce, shine ya yawaita mu, da ba mu kai haka yawa ba. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa. Wa min ayatihi an khalaqakum min turabin thumma idza antum basharun tantashirun. Yana daga cikin abin da yake nuna isar Allah, shi halicce ku daga turbaya, kuma sannan ya bakku kuka zama mutane, kuke ta yaɗuwa, kuke ta yaɗuwa. To akwai malaman falsafar da suke cewa wai Allah yana kashe mutane ne, yana rage su, wai kar su yawa su yi masa tawaye, saboda hauka. Allah ya kiyaye. Walakin zalika lihikmati, sai dai Allah yana kashe bayinsa ne in ajalinsu ya cika saboda hikimominsa subhanahu wataala. Li'anna alhayata fid dunya laha nihaya, domin ita dai rayuwar duniya daman tana da iyaka. Wa amma al-akhiratu, ita kwa lahira, falaysa lil hayati fiha nihaya, rayuwar cikin ta bata da iyaka. Fa imatatuhum, dan haka kashe bayi da Allah ke yi a nan duniya, laysa khawfan minhum, ba dan tsoron su ba ne ba, aw liyastariha minhum, ko dan Allah ya huta da su, ba dan haka ba ne ba. Walau kanu yakfuruna bihi, duk da kuma sun kasance suna kafirce masa, fa innahu la yatadarraru bi kufrihim, kafircin su baya cutar da Allah komai. Wa inna ma yadurruna anfusahum, sai dai su sani kansu suke cutarwa. Lakinnahu huwa yafrahu bi taubatihim, sai dai kuma shi Allah duk da haka yana farin ciki in bayansa sun tuba sun daina barna. Domin wannan shine sifa ta dukkanin wanda yake ƙaunar abu, in abin ya gyaru sai ka ji me daɗi. An gane ko? Walillahi almasalul a'la. To da ka ƙaunar da Allah yake wa bayinsa shi yasa in suna daidai yana jin daɗi, amma fa in ba sa daidai kuma ba cutarsa suke ba, kansu suke cuta. An gane ko? Kamar yadda ayoyi sun gabata. Li'annahu, domin shi Allah, yuhibbu, yana ƙauna, wa yuridu, kuma yana nufi, lahumul khaira, ga bayinsa alheri, ma'ana yana so musu alkhairi kuma yana nufin su da alkhairi. Fa huwa yafrahu bi taubatihim, dan haka yana farin ciki idan bayinsa sun tuba. Wa huwa, kuma shi Allah, laysa fi hajatin ilaihim, bai da buƙatar su. Inna ma zalika min lutfihi wa ihsanihi, kadai hakan tausasawarsa ce da kyautayinsa subhanahu wa ta'ala. Da dai ya ƴan uwa masu albarka, lallai lallai muna da buƙatar mu karanci addinin mu, musamman abin da ya shafi aqida, kai tsaye daga littafin Allah da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kuma bayanin sahabbai, ba bayanin ƴan walawala ba, ba bayanin da babu shi a littafi ba, sai dai a taimaka kwatance kwatance, a taimaka surkullan magana, ka rasa gane me aka ce, ka rasa gane ina aka nufa. A ce da kai ai ka aje hankalinka kawai ka bi, ka zama a gaban shehinka kamar gawa a gaban mai wanka, sai yadda aka juya ta. Wannan shine ƙarshen rainin hankalin da za a yi maka. A ce wai ko kaga shehinka yana shan giya, kai kake kallon ta giya, shi furar Rufaida yake sha, saboda banza ne kai, baka gane burkutu da Rufaida. Ko kuma kana ganewar amma an ce ka aje hankalinka kawai ka tafi a haka, mu je zuwa wai mahaukaci ya hau kura. Wannan sakarci ne, ƙarshen sakarci kenan. Wannan shi zai sa ka ga hankalin mutum ya canja, yana maganar da kwata-kwata babu hankali a cikinta. Wani ya ce maka wai in an je lahira ko wuta Allah zai sa shehi su shiga tare. Maimakon in yana da hankali ya ce in wuta Allah zai sa shehi, Allah ya gafarta wa shehi ya dawo da shi aljanna, ba shi kenan ba. Amma wai shi sai ya nuna wa shi Allah shi tsagera ne, shi dai na shehi ne, ko wuta Allah zai sa shehi a sa su tare. Wannan yayi kama da haukar da mutanen Makka suka gaya wa Annabi. Wa iz qalu Allahumma in kana hadha huwa al-haqq min indika fa amtir alaina hijaratan min as-sama'i aw itina bi azabin alim. Suka ce ya Allah, in Muhammadu abin da ya zo da shi gaskiya ne daga wajenka, to mu mun yadda ba za mu ba, kai mana ruwan duwatsun. Malamai suka ce wannan matuƙar hauka kenan. A madadin su ce ya Allah, in abin da Muhammad ya zo daga gare ka yake gaskiya ne, ka shiryar da mu mu gane, ba shi kenan ba. Amma saboda tsabar kwakwalwar ta daina lissafi.
Domin muna faɗa muna nanatawa, shehu ko a gaban mai aure ya tsaya, mu muna daga nesa, ba abin da ya haɗa mu da shi. Ballantana ya shiga gidan biredi, ballantana ya shiga wuta, wallahi ba za mu bi shi ba. Kuma wannan shine tunanin sahabbai. Sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam fa, Annabi ya naɗa musu kwamandan yaƙi, sai da aka fita bayan gari ya ce, ni menene a kanku? Suka ce shugabanmu ne kai. Wa ya naɗa ni? Annabi ne. Bin shugaba bin wa? Suka ce bin Annabi. Sai ce to ku haɗa itace. Suka haɗa itace him, sai ce ku kunna wuta. Suka kunna wuta. Sai ce ku shiga. Wasu har sun yunkura za su shiga, sai wasu suka ce da su, kai, shi kansa annabin fa mun bi shi ne dan mu tsira daga wuta mu shiga aljanna, kuma wani sai ya zo ya jefa mu a wuta. Suka ce to tunda ba a yi nisa ba a koma gida a tambayo. Suka zo wajen Annabi suka gaya masa, suka ce bayan mun fita, kwamandan da ka naɗa mana ga abin da ya samu, ya sa mun haɗa itace mun haɗa wuta, ya ce wai mu shiga. Sai Annabi ya ce a cikin ku akwai wanda ya shiga? Suka ce babu. Sai ce to wallahi da kun shiga ba za ku fita ba, har wutar lahira zarcewa za ku. Saboda me? Sai manzo Allah ya ce innama da'atu fil ma'ruf, ana biyayya ne cikin abin da bai saba wa shari'a ba. Amma mutum ya saba wa shari'a kuma ka ce zaka bi shi a haka, kuma ai magana ka ce wai san Allah kake, ƙarya kake, san sa dai kake. In Allah kake so ba za ka bi shi akan saban Allah ba. Ya zo maka da abubuwan da suka saba wa Allah, ya zo maka da abubuwan da suka saba wa manzo Allah, kuma duk ka aje na Allah ka aje na manzo Allah, kuma ka ce za ka bi shi. Yanzu ku kalli a satin nan wancan professor na kame kame, Allah ya matsa bakinsa, ya tona wa ɗariƙa asiri, ya mata zigidir, ya sa gireda ya baje ta, ya ce duk wanda ya ce maka yi wani mafarki ko ya ga kaza kaza, to duk lokacin da ka ce ba mafarki to ka rusa ɗariƙa, saboda ita a kan mafarki, foundation ɗinta mafarki ne. To Allah ya yi aiki da shi, shi da kansa ya fito ya rusa ɗariƙarsa da kansa. ‘Yan uwansa yau sun fito suna ta zaginsa, suna kaza kaza, duk sun haukace, saboda an rushe tushen da suka gina ƙaryar a kai, shine tatsuniyoyi da mafarke-mafarke. Shehun su fa yake cewa ya ga Annabi kiri da muzu ya ce masa ai kaza, ba aya ba hadisi. To ana haka ana haka, yau sai aka fara samun waɗansu su ma sai su ce sun ga Annabi. Wata mata ta ce Annabi ya zo mata, ba wanta bauta wata hargitsatsiya hargitsatsiya, wai ita ma ta zo, wai Annabi ya zo har ɗakin ta, menene menene. Wannan maganganun duk suna faɗa, abu ne wanda yake kamar abin nan a wajensu. Mutum ya ce maka yanzu nan Annabi ya bar nan, in yana so ya damfare ka sai ka zo ya ce a sauka lafiya, a sauka lafiya, baka ga kowa ba fa, sai ce ai ya Rasulullahi ne yanzu ne ya bar nan. Kuma sai ka ce wai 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 wali ne, abin ka gaure shi da mari. To da Allah subhanahu wataala ya matsu bakinsa ya faɗi wannan, ya tona wa ɗariƙa asiri, da hankalinsu ya tashi. Kaza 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 kaza. Wani ya fito sai rantsa-rantsa yake, wallahi Shehu Tijjani ya ga Annabi, billahi allazi ya ga Annabi. Wani malamin gardi ne Alaramma ya ba mu ka'ida, ya ce ai ba sai an yi nisa ba ake gane maƙaryaci. Abu biyu idan mutum ya maka su zaka gane maƙaryaci ne. Baka nemi ya rantse ba ya rantse a magana, to alama ce ta ƙarya. Yace shi yasa Allah yake ta sukan munafikai da irin wannan sifar, wa yahlifuna alal kadhibi wa hum ya'lamun. Idza ja'aka al munafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah wallahu ya'lamu innaka la rasulu wallahu yashhadu innal munafiqina lakazibun. Daka ƙarya alama ce ta me? Maƙaryaci. To sannan abu na biyu shine ba abin da ya kawo kuka, kawai mutum ya fashe maka da kuka, to alama ce ta ƙarya. Kawai fa daga cewa wani mai da magana sai ya fashe da kuka, to alama ce ta maƙaryaci. Nan kuma ya ce yadda aka gano wannan a suratu Yusuf, waja'u abahum isha'an yabqun. Yayan Annabi Yaqub da suke so su yi masa ƙarya, sai suka zo masa da maraice kuma suka fashe da kuka. Da zaka shi wannan alaramman namu da ka zo zaka fara masa ko ya ce a daina kukanka, na ma fahimta, kwantar da hankalinka. Da ka fara rantsar sai ce a ƙyale, ba sai an ja da nisa ba, na fahimta. Ba rami me ya kawo rami? In Shehu Tijjanin ya ga annabin, aya zaka jawo mana, hadisin zaka karanto mana, amma ba rantsar sai zaka cika mu da shi ba. Rantsuwa in ta kai cikin carbi, in ba aya, ƙarya ce. Da.
Da haka kakka ɓata wa kanka lokaci. Shehu Tijjani ya ga annabi, Shehu Tijjani. To bari mu baka amsa, duk da ya ce wai ai a ilmance zai yi a ga annabi. To abin da muke tambaya ka, wani ilimin? Na addini ko na sufanci? In dai ilimin addinin musulunci ne, to malaman musulunci sun tabbatar baya yiwa a ga annabi a zahiri. Hafiz Ibn Hajar ya faɗi wata magana mai ban ƙaye, ya ce a yau ba zai yi wani ya ga annabi a zahiri ba. Kun san saboda me? Yace idan wani ya ga annabi yau a zahiri, to ya zama sahabi. Da haka sahabbai ba su kare ba. Saboda me sharaɗin sahabi? Ka ga annabi, kai imani da shi, ka mutu akan haka. To amma ko su ba mu taɓa jin sun ce Shehu Tijjani sahabi ba ne, kuma sun ce ya ga annabi. Ai in Shehu Tijjani ya ga annabi, to da shi da Abubakar ɗaya ne, sahabbai ne. Da shi da Umar ɗaya ne, sahabbai ne. Da shi da Sa'adu da Dalhatu da Zubairu da Anas da Abdullahi dan Abbas duk sun zama ɗaya. Saboda sharaɗin sahabbantaka, ka yi imani da annabi kuma ka gan shi kuma ka mutu akan haka. Da haka Ibn Hajar ya ce in aka ce za a ci gaba da ganin annabi har yanzu, to sahabbantaka ba ta ƙare ba. To sannan shi Shehu Tijjani fa bayan ya ce an masa wahayi, ko ba haka ba? Domin yana cewa annabi ya ce masa kaza, annabi ya bashi wuridi kaza, ya ce sahabbanka sahabbaina ne, ya ce kai ɗana ne na gaske, kai ɗana ne na gaske. Ma'ana an yi masa mai kenan? Wahayi. An ci gaba da wahayi ko? Jamil. To idan ka ce an ci gaba da wahayi, which means annabta bata ƙare ba, har yanzu akwai annabta. Domin dama menene annabta? Wahayi. Allah ya zaɓe ka ya maka wahayi, wahayi na shari'a, wahayi na shari'a. Da haka Shehu Tijjani ya zo da wuridi, ya zo da zikiri, ya zo da kaza, ya zo da kaza, duk waɗanda babu su a da. Kuma ya ce Allah ne ya bashi, annabi ne ya bashi, which means an ci gaba da masa wahayi kenan. To Allah ya sa mu gane. Allah ka nuna mana gaskiya ka ba mu ikon binta, ka nuna mana ƙarya ka ba mu ikon nisantarta. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.